Ramadan Karim masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Gaskiyar Magana na wannan lokacin, kashi na farko a cikin watan azumin Ramadana. Tuni dai al'umma musulman duniya suka kama wato azumin na Ramadana a cikin wannan wata mai falala. To sai dai azumin na bana ya zo wa yawancin 'yan Najeriya cikin tsananin zafi, wato zafi biyu, zafin gari da kuma zafin yanayi. Idan na ce zafin gari, ina nufin zafin aljihu na ƙarancin wato masu gida rana, wato kuɗaɗe kenan a hannun jama'a, saboda matsalar matsin rayuwa da ake fuskanta. A cikin shirin na wannan lokacin za mu duba falalar ciyarwa ga wanda ya kai, wato ko kuma falalar ci da wanda ya kai azumi, musamman a cikin wannan yanayi da ake na tsadar rayuwa. Kazalika za mu tattauna irin abinci da ya kamata mai ibada ya ci a lokacin buɗe baki da kuma sahur, wanda zai sa ruwan jikin shi kada ya tsotse ya kuma ba shi ƙarfi domin ci gaba da gudanar da ibadarsa a cikin tsananin zafi da ake ciki. A cikin shirin na wannan lokacin ina tare da Malama Khadija Gambo Hawaja, malamar addinin Islama a tarayyar Najeriya. Kazalika ina tare da kuma Malam Umar Salisu Bashir, ƙwararre ne akan fannin harkar abinci. Malamai, ina muku barka da shigowa cikin shirin na wannan lokacin.
Barka dai.
Zan fara da kai wato Malam Umar Salisu Bashir. Ya ya kamata mai azumi ya yi sahur, musamman ma a cikin wannan lokaci da ake na tsananin zafi, inda ake fuskantar kishi da kuma wato ko kuma mu ce bushewar ruwan jiki? Me ya kamata mai sahur ya ci wanda zai taimaka masa a yayin ibadarsa?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, mun sani yanzu lokaci ne na ibada ta azumi, kuma lokaci ne da ake fuskantar yanayin zafi na gari, temperature ta yi sama. To a duk irin wannan yanayi ana fuskantar abu guda biyu: za a ɗauki tsawon lokaci ne ba a ci abinci ba, sannan ba a sha ruwa ba. To hakan yana nuna cewa kenan energy ɗin da mutum ya samu, kuzarin da ka samu daga abinci, to shi ne zai riƙe ka na tsawon awanni 14 ko zuwa 15 wanda za ka yi baka ci abinci ba. Haka ruwan da ka sha lokacin da ka yi sahur shi ne zai riƙe ka har zuwa wannan awannin. To ya kamata mu yi duba akan abu guda biyu. Na farko, ya za ka yi ka ɗan yi hikimomi yadda ruwan jikinka ba zai dinga ƙarewa ba, sannan kuma wani hikima za ka yi yadda shi wannan kuzarin da ka samu daga jikin abinci shi ma ba zai ƙare ba har zuwa lokacin da za ka sha ruwa. Na farko dai yana da kyau mu sani cewa ba lallai ruwan da ka ɗaga a kofi ka tattala shi ne ruwan da zai yi aiki a jikinka ba. Yana daga cikin hikimomi da ake shi ne ka dinga cin abinciccika wanda su a kankin kansu suna ɗauke da ruwa a ciki. Misali ‘ya'yan itatuwa dangin su kankana da cucumber haka, ‘ya'yan itatuwa ne da suke ɗauke da ruwa a jikinsu. Kuma in misali za ka ci shinkafa a matsayin lokacin sahur, in ka haɗa ta da cucumber, insha Allahu hakan zai taimaka maka wajen samun ruwa da rage wa kanka ƙishirwa. Sannan abu na biyu, sai mu kiyayi cin
Wato kenan idan mutum zai ci shinkafa, ban tari numfashinka ba, idan mutum zai ci shinkafa bai kamata a ce ya ci ta zallarta ba kenan a lokacin sahur.
Eh, bai kamata ba gaskiya. Zan zo ƙarin bayani akan ta a matsayinta na abinci. Tunda yanzu ruwan muke magana, ruwan da mutum zai sha sai ya yi ƙoƙari ya kiyayi abincin da yake da maiƙo sosai. Misali yanzu duk wanda ya sahur da ƙwai, misali ya soya ƙwai sosai da yawa ya ci, to insha Allahu kafin 10 na safe ya fara samun bushewar maƙogwaro, saboda duk sanda ka ci abinci mai maiƙo sosai, ƙishirwa tana ƙaruwa a tattare da kai. To sai mu yi ƙoƙari mu kiyayi duk abincin da muka san yana da wannan tsananin maiƙo, ko wanda ya sahur da nama, misali ka ci naman kaza a ce shi ne abincin sahur ɗinka, to wannan ma zai sa ka ji saurin ƙishirwa. Amma idan ka yi ƙoƙari ka samu abinciccikanka wanda suke ba sa janyo ƙishirwa sosai, dangin su tuwo ne, su shinkafa ce haka ka samu ka ci, sai kuma ka haɗa da ‘ya'yan itatuwa wanda su a kankin kansu suna ɗauke da ruwa, wanda insha Allahu za su rage maka saurin jin ƙishirwa. Kuma sannan ba ruwan da ka tattala lokacin sahur shi ne ruwan da zai ci gaba da aiki ba. Daga sanda aka yi buɗe baki har zuwa lokacin sahur, a wannan lokacin ana buƙatar ka sha wadataccen ruwa.
Ba kuma so ake ana shan ruwa ɗin ka zo ka samu ruwa kofi 5 kai ta sha ba, a'a, daga lokacin dai zuwa lokacin sahur to ka samu wadataccen ruwa. Ba lallai sai lokacin da kai sahur ne zaka tattali ruwa da yawa kai tunanin a wannan lokacin ruwan zai ma aiki ba.
Haka, to Malam Umar, za mu zo batun buɗe baki a nan gaba. Za mu koma ga Malama Khadija da ta dawo a cikin shirin. Malama, ana fuskantar tsananin tsadar rayuwa a Najeriya. Ana ganin cewa ma a baya ko kuma a azumin bara waɗanda suka samu suka ciyar da wasu a wannan shekarar suna buƙatar a taimaka musu. Shin malama, menene falalar ciyarwa a cikin watan azumin Ramadana? Domin ana ganin cewa ciyarwar nan inda za a samu al'umma suna yi tabbas zai rage matsi na halin rayuwa da ake ciki. Shin menene falalar shi a mahangar addinin Islama?
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi tayyibin tahirin. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda tambayar ta wato ta gabato, shine na farko kafin mu yi magana akan falala na yawa, yayin da muke magana wato akan falala na asalin wato ciyar da abinci a Ramadan ko kuma wajen Ramadan, ina gani akwai abubuwa muhimmai wanda ya kamata mu bijiro da su sosai domin mu fahimci wato muhimmancin da addinin musulunci wato ya ba wa ciyarwa ma gaba ɗaya, ba ma a watan Ramadan ba.
Wa alaikum salam.
Wato idan mutum ya duba lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adam a suratul Baqara, Allah mai girma da ɗaukaka sai ya ce wa wato annabi Adam, bayan duk tattauna da aka yi tsakanin Allah tabaraka wa ta'ala da mala'iku akan shin za a halicci ɗan Adam ko ba za a halitta ba. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa annabi Adam bisa umarni, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ku je da kai da matarka ku zauna a aljanna. Sai ya wata magana, wa kula minha ragadan haythu shi'tum. Ga maganar da ya faɗa bayan shiga aljanna, abin da ya biyo saboda muhimmancinsa shine ku ci. Ku cin nan ya shafi har ku sha. Kenan darura ko kuma abin da yake wajibi da ɗan adam ba zai rayu babu shi ba, shine wato abinci da abin sha. To wannan kenan. Sannan na biyu, wannan a suratul Baqara kenan. Wannan na biyu a suratul Taha, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana magana akan inda yake cewa annabi Adam da matarsa, inna laka alla tajua fiha wala tadha wala ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. Ma'ana ku zauna a aljanna, sai Allah ya ɗauke musu lamanin abubuwa guda huɗu. Na ɗaya shine kar ka ji yunwa, ba za ka ji yunwa ba, wato kenan an ba su abinci isasshe wanda zai kare su daga yunwa. Sa'an nan kuma an ba su sutura wanda za su rufe jikinsu. Sa'an nan na uku, an ba su ruwa wanda za su sha da zai hana su kishirwa. Sa'an nan kuma an ba su gurin zama, wato gida. Kenan ɗan adam a rayuwa wayannan abubuwa guda huɗu a bisa darura yana buƙatar su. A gurguje, in mutum ya dubi suratul Ilafi, Allah tabaraka wa ta'ala ya magana cewa falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Saboda haka dalilai da Allah ya kafa na wanda ke wajabta wa ɗan adam ya duba a hankalce ya ga cewa.
To ina ganin wato network ɗin malama ya sake samun matsala. Zan dawo gare ka Malam Umar kafin malama ta dawo da take mana bayani akan wato falalar ciyarwa a addinin Islama. To Malam Umar, shin a ganin ka ka yi batu akan a baya abincin da ya kamata mutum ya ci da sahur. Idan aka zo buɗe baki, wani irin abinci ne ya kamata mutum ya ci wanda zai samar mishi da kuzari da ya fuskanci ƙarancinsa a lokacin da yake gudanar da ibadarsa da rana?
To, a wannan gaɓa ya kamata mu fahimci yanayin da jikin mutum yake shiga yayin da ya jima bai ci abinci ba. A farko in ka ci abinci yanzu, to jikinka zai ɗibi iya adadin kuzarin da yake buƙata ya yi amfani da shi a wannan lokacin. Daga nan duk abin da ya saura to jikinka zai adana shi a ɗan banki kenan da yake kasancewa a jikin mutum. Kamar banki zai tashi, sinadarin glucose ne ake adana shi a siffar glycogen. Idan ma aka ya tafi da yawa ya tafi da yawa har ana iya mai da shi kitse a tara shi a jiki saboda amfani a wani lokaci na daban.
To yayin da ka shiga yanayin yunwa, ka daɗe baka ci abinci ba, wannan bankin jikinka yake zuwa ya koma ya ɗebo su. Duk inda ya ajiye abinci sai ya dinga ɗiba yana sarrafa shi, yana samar da wannan kuzari da jikinka yake buƙata. To yayin da aka sha ruwa kenan, mun fahimci cewa ba abin da jikinka yake buƙata illa wannan kuzarin, saboda da ka daɗe baka ci abinci ba, idan jikinka ya ɗebo abincin da yake cikin wannan bankin yana markaɗawa, to yana yin ƙoƙari ne ya biya buƙatar abubuwan da suka zama dole mafiya yawa a jikin mutum. Abin da bai zama dole ba jikinka yana iya tsaida shi saboda a ƙaranta kashe wannan shi kuzarin da ake da shi a jikin jiki. Kamar mutum ne yayin da ka zama baka da kuɗi, sai ka rage wa kanka buƙatu a jiki.
To Malam Umar, ga misali wani irin abinci ne mutum zai ci, wani irin kalan nau'in abinci ne zai ci da zai samar masa da waɗannan sinadaran da ka bayyana?
To kamar haka jikin yake. To, lokacin da mutum yake sahur, duk abinci kusan da muka sani na dangin hatsi suna ba mutum wannan sinadari na carbohydrate wanda daga shi ake samun glucose. Dukkaninsu, sai dai mai duba ga kan a cikinsu wanne ne wanda in ka ci za ka jima cikinka bai baka alamun jin yunwa ba. Misali yanzu mu ɗauki taliya. Taliya abinci ne da aka ɗauki alkama aka kai ta kamfani aka sarrafa ta aka cire sinadarin fiber daga jikinta, markaɗaɗɗen abinci ne, muna ce masa refined food, an riga an tace shi. To a jikin irin wannan abincin ba abin da za ka samu da ya wuce sinadarin starch ɗin wanda shi za a fasa a samar da glucose. To a mafiya yawan lokuta in ka ci wannan abincin za ka ji bayan lokuta kaɗan ka ji yunwa, saboda shi kawai da ya shiga jikinka to kawai fasa shi za a fara yi, a fara samar da abinci a jiki, a fara samar da shi wannan sinadarin glucose ɗin. Saboda haka cikin mintuna kaɗan zai ƙare. Amma in muka ɗauki misali kamar tuwo wanda aka yi shi tuwo ne na datsa, ba a surfa ba, sannan ba tankaɗe, kawai an niƙo shi ne ya yi laushi. Misali an samu masara, an je kawai an wanke ta, an shanya ta bushe, an niƙa ta ta yi luƙi, an zo an yi tuwo da ita. To wannan sinadarin dusar da ba a cire ba yana taimakawa wajen ya rage absorption na abinci a cikin jikin mutum, ma'ana yadda za a dinga zuƙe abincin in ka ci. Saboda haka hakan zai taimaka wajen ka daɗe baka ji yunwa ba. To yana da kyau ko da su shinkafa za ka ci ko taliya, ka ƙoƙari ka haɗa su da dangin itatuwa da kuma dangin ganyayyaki, vegetables kenan, domin ya taimaka a cikin ka ka daɗe baka ji yunwa ba. Hakan baya nufin cewa su wannan sinadarin ganyayyaki da sinadarin dusa suna ƙara maka wani energy, a'a, su ba energy suke bayarwa ba, kawai dai suna prolonging satiety ne, za ka daɗe baka ji yunwa ba. Hikimar da yasa ake ƙara su kenan a cikin abinci a irin wannan wata na Ramadan. To kamar yadda kika ce me ya kamata mutum ya sha in ya sha ruwa.
Haka.
Kana shan ruwa, to abin da kake nema shine abin da zai samar maka da kuzari a jikinka na gaggawa, saboda jikin ya daɗe bai samu wani abinci ba. To kamar yadda muka sani a sunna, malamai suna gaya mana yana da kyau mutum ya buɗe baki da dabino. Shi dabino a jikinsa akwai sinadarin shuga na carbohydrate kenan wanda yake da sauƙin sarrafawa. Kana ci insha Allahu cikin 'yan mintuna kaɗan zai samar maka da wannan sinadarin kuzari da kake nema. Haka kuma da yawa daga cikin 'ya'yan itatuwa duk za ka samu wannan siga da kake nema a jikinsu ba tare da ya haifar maka da hauhawar shi wannan siga a cikin jininka ba.
Haka.
Amfanin su 'ya'yan itatuwan kenan.
To Malam Umar, za mu dawo gare ka ka ƙara yi mana ƙarin bayani. Za mu koma ga malama. Malama, kafin network ɗinki ya samu matsala kin faro mana bayani kan mahimmancin ciyarwa addinin Islama tun daga wato zamanin Annaba Adam. Shin malama, wani irin lada ne ko kuma alkhairai ne yake tattare da mutumin da ya bayar da abinci ko kuma ya ci da wani mai buƙata?
To, kamar yadda yake faɗa, to idan haka ya kasance Allah da ya halicce mu, wato shi kansa sai da ya tanada mana abinci saboda muhimmanci abinci, kenan wannan yana iya nuna mana cewa wato ɗan adam ba shakka yana buƙatar abinci. To, mafi aya wadda ta fi wato birge ni, wato wadda ta yi magana akan ciyarwa, ita ce kamar a cikin suratul Insan, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ana yana cewa Wato wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci, wato su wa'annan musulmai din ko kuma masu imani da Allah, wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci ala hubbihi. Malaman tafsiri sun kasu a fasarar ala hubbihi kace wasu suka ce ala hubbihi ma'ana tare da su ɗin kansu suna buƙatar abinci amma suna ciyar da shi. Za su ba miskini da maraya da kuma wanda yake ko aka yanta da sauransu ko wanda aka kama shi. To wasu kuma suka ce a'a, ala hubbihi ma'ana suna ba da abincin nan tare da suna son Allah tabaraka ta'ala. Wasu suka ce a'a, ala hubbihi ma'ana suna ba da wannan abincin kuma tare da jin daɗin ba da abinci. Kuma in sun bayar ga sharuɗa sai su ce innama nut'imukum liwajhillahi, mu muna ci da ku wannan abincin ne domin kawai neman Allah, wato akwai ikhlasi, muna neman yadda Allah ne, ba mun ba ku don mu bautar da ku ba, ba mun ba ku don ku zo ku yi mana wata hidima ko don ku rama mana ba, wala shukura, kuma ba muna son ku gode ba ke. To kin ga sai Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya ci gaba yana gaya mana irin ni'imomi da wato lada manya-manya da darajoji da mutum mai ciyarwa zai samu. Sai ce saboda me suka ce mun ba da wannan abincin ne don muna jin tsoron wato ranar alkiyama, muna jin tsoron azabar wannan rana. To yin haka Allah ya ce sai Allah ya tsare su daga ainihin azaba ta wannan rana kuma ya sanya su a cikin aljanna. To wannan shine wato umuman generally wato abin da Allah zai ba wa mutum idan yana ci da abinci ba sai a Ramadan ba. Amma bisa tambayar da kika yi, na na'am, yawa kuma muhimmin abu da nake so in kawo shine ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina.
To malama, Haka ina jin ki. Salam.
Ranar da ya shiga Madina, daga shigarsa Madina ya yi wani jawabi mai mahimmanci. Wannan jawabin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi sai ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, wa afshu salama, ku yi sallama tsakaninku ko kuma ku watsa aminci a tsakaninku, wasil arhama, ku ainihin sadar da zumunci. Sannan bayan wannan wasallu bil laili wan nasu niyam, ku yi sallah tsakar dare alhalin mutane na bacci, tadkhulul jannata bisalam, za ku shiga aljanna wato da aminci. Na abin da nake so in kawo a nan shine dubi wato muhimmancin abinci da ciyarwa.
Masha Allah.
Farkon maganar da manzon Allah ya fara yi wa mutanen Madina da ya shiga gaba ɗayansu shine ya ce musu at'imu ta'ama. Wannan hadisi kuma wanda ya rawaito shi shine Abdullahi ibn Salam, wato hadisi ne yana cikin Tirmidhi, yana cewa wannan hadisi hasanun sahihun, wato hasan ne kuma ingantacce ne.
To malama, ban tari numfashin haka, ban tari numfashinki ba, kin bayyana irin falalar da ciyarwa take a cikin Alkur'ani mai tsarki da ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato saboda muhimmancin
Shin to malama, ya ya kamata a ce mutum ya yi ciyarwa domin ya dace da irin falalar da ke tattare da ciyarwar?
da Ramadan.
Haka.
Na'am, kamar yadda muke faɗi, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu sani dai wato akwai lada musamman da Allah yake bayarwa a watan Ramadan wanda wasu watanni ba a ba da su.
Salam.
Saboda haka akan haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man fattara sa'iman, duk wani wanda ya ci.
To ina ga mun sake samun matsala da malama, network ɗinta. Zan ƙara komawa ga wato ƙwararre kan harkar abinci, wato Malam Umar Salis Bashir kenan. Malam Umar Salis, wani irin abinci ne bai kamata a ce mai azumi ya ci ba saboda lafiyarsa a lokacin buɗe baki, musamman ma a yanzu da ake cikin yanayi na tsananin zafi? Zaka ga akwai ƙishin ruwa da ake fama da shi da kuma wasu suke fuskanci lalacewar ciki musamman idan rana ta dake su.
To, da farko dai mutane suna da al'adar yayin da suke kai azumi, akwai ƙoƙarin haɗa lemuka da ake siyowa kawai a leda a zazzage a kwara musu ruwa a haɗa. A kullum muna jan hankalin mutane amfani da waɗannan lemuka ba ƙaramin kuskure ba ne ba, sakamakon dukkaninsu a kamfani aka haɗa su aka sarrafa. Idan an ce wannan lemon mangwaro ne, to mu sani cewa ba sinadarin mangwaro ne a cikinsa ba. Wani chemical aka je aka ɗiba daban a kamfani aka ga wanne ne ya kama da mangwaro a kala sai a zuba, wanne ne ya kama da mangwaro a ɓangaren ƙanshi sai a zuba, wanne ne ya kama da mangwaro a ɓangaren bayan kala da ƙanshi Da kuma maganin ma abin da za a zuba masa ya hana shi lalacewa. To dukkaninsu kowanne da sinadarin flavor ɗin da na kala ɗin da wasu sinadarai da ake haɗawa domin ya haɗa wancan sinadaran kamar emulsifiers da sauransu.
Wato ya kasance dai haka, wato ya kasance dai masu azumi su tsaya akan abin da ake cewa natural fruits, wato su asalin itatuwan na asali ba wanda aka sarrafa zuwa na kamfani ba.
Dukkaninsu kowanne yana da tashi illa a jikin mutum. Wanda aka sarrafo na kamfani ba, gaskiya ne. Sannan mu guji yin buɗe baki da kayan sanyi, mutum ya ɗauko ruwa mai sanyi ko ƙanƙara ana shan ruwa ya kai bakinsa. A jikin mutum abin da ya fi buƙata shine abin da yake at room temperature, ma'ana shi ba mai zafi ba kuma shi ba mai sanyi ba a yanayin sanyin gari yadda yake at room temperature shine abin da jikin mutum ya fi buƙata a lokacin da ka kai azumin nan zaka sha ruwa. To mu ƙoƙari mu kiyayi wannan ƙanƙara.
To amma Malam Umar, wasu za su iya cewa ai ana fuskantar tsananin zafi, wato ruwan sanyin nan ne kaɗai zai iya kashe maka ƙishin da ka yi ni kana ji saboda ranar da ake kwaɗawa a gari.
To, amma hakan kuma akwai tarin matsala. Daga cikin matsalar shine yayin da kake shan ruwan sanyi, ba za ka sha adadin ruwan da ya kamata ka sha wa jikinka da yake buƙata ba. Idan misali ina jin ƙishirwa zan iya shanye ruwan leda sachet guda ɗaya, to yayin da na samu wannan ruwan mai tsananin sanyi ba lallai na iya shanye sama da rabin leda ba. Kin ga hakan zai taimaka min wajen samun adadin ruwan da jikina yake buƙata. To kowane irin daɗi ne a cikin ruwan sanyin in muka kalli cewa akwai wasu tarin matsaloli sai mu yi ƙoƙari mu baya-baya da shi.
Haka, to za mu dawo gare ka an jima Malam Umar, yanzu za mu koma ga Malama Khadija. Malama, a lokacin azumi akwai ibadu da dama da mutane suke yi domin su dace da rahama da kuma alkhairan da ke tattare da wannan wata. Akwai batun zuwa umara, akwai ɗaukar nauyin tafsiri. To amma malama, irin wannan yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa, wanne ne kike ganin ya kamata mutane su fi ba da ƙarfi a kai? Shin waɗancan ɗaukar nauyin tafsiri zuwa umara ko ciyar da mabukata a lokacin buɗe baki?
To malama, ai kamar yadda nake faɗi, bari mu bari wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da kansa ya mana bayani akan irin wato daraja da ɗaukaka da wato Allah tabaraka wa ta'ala yake wa wanda wato yake ciyar da mutane, ya ba su abin da za su ci yayin azumi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, yake cewa man fattara sa'iman, duk wanda ya ba wa wanda yake azumi abin da zai ci, wato kana maghfiratan li dhunubi, wannan abincin da ya bayar ya zama sanadi da Allah zai gafarta masa zunubansa. Wa ikkan li riqabihi minan nar, kuma zai zama dalilin da Allah zai yanta wuyansa daga wuta. Wato ko da dama ya yi wasu laifuffuka da zai shiga wuta, to bisa wannan ciyar da abincin Allah zai yanta wuyansa daga wuta. Sa'annan kuma a ƙarshe yana da wato lada kwatankwacin ladan shi mai azumin, duna an yankus min ajrihi shay, ba tare da an iba daga ladan mai azumin an bashi. Kenan kallon wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana bayani shine wato idan mutum ya tafi umra, babu shakka umra abu ce abasso ce, wanda ya je umra babu shakka yana da lada da zai samu a gurin Allah tabaraka wa ta'ala, amma bai kai ladan da mutum zai samu ba da ya ciyar da bayin Allah wato abinci. Sa'an nan idan ya biya aka yi tafsiri, yana da kyau mutane su ji karatu, amma kuma bai kai abin da zai samu wajen ciyar da su ba. Malama, abin da ya sa na faɗi wannan, akwai hadisi kursi wanda aka karɓo daga Jibrilu, ya karɓo daga wajen Allah, wato an ji daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma ya ji daga bakin Jibrilu, shi kuma Jibrilu ya ji daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala cewa gobe kiyama akwai tambaya da Allah zai yi na zargi zai wa masu arziki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tambayar da zai yi shine sai ya ce musu, sai ya ce wa mai arziki in ya tsaya a gaban shi sai ya ce istat'amtuka falam tut'imni, na ne muka ciyar da ni, inji Allah zai gaya wa nan mai kuɗi, na ne muka bani abinci amma baka bani ba. Sai shi mutumin ya ce wa kaifa wa anta rabbul alamin, ya Ubangiji ta yaya zan ciyar da kai alhalin kai ubangijin talikai ne, baka buƙatar ciyarwa. Sai Allah ya ce istat'amaka fulanu, ai wani bawana ya taɓa zuwa ya neme ka yana buƙatar ka bashi abinci, falam tut'imu, baka ciyar da shi ba. Law at'amtahu, da ka ciyar da shi, da ka bashi, walau at'amtahu, da ka bashi abinci, lakana, wato da ka yi haka din, to da ka same ni a gurin. Ma'ana Da ka samu lada na wannan ciyarwa. Wato kenan duk mutumin da ya ba wa wani bawan Allah, kai ba musulmi ko ma ba musulmi ba, nan ana magana kowane halitta ba ma musulmi kaɗai ba. Wato in mutum ya ɗauki abinci ya bashi, babu shakka kamar ya ba wa Allah rance ne, kuma zai samu wato sakamako a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka mahimmanci na rayuwar ɗan adam ya zarce a ce a fifita zuwa umra gare shi. Malama, bari mu yi wani a gurguje wani bayani. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shiga ɗakin Ka'aba, ya yi tsawafin ɗakin Ka'aba tare da sahabbai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan an gama tsawafi ya fito zai fita, sai ya kalle su sai ce, shin kun san abin da ya fi wannan ɗaki girma? Gabaki ɗaya sahabbai sai suka ce ai babu abin da ya fi ɗakin Allah wato girma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa nafsul mu'min, ran mumini ya fi daraja a gurin Allah fiye da ɗakin Ka'aba. Ma'ana da wato da mumini ya mutu, ba ma yanzu aka kashe shi ba, da mumini ya mutu da yunwa misali, wato in zaɓi aka ba mutum, gwamma a rushe ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa wannan fahimta. Saboda haka a kuɗin da za a yi biya a yi tafsiri misali a rediyo, ai da babu rediyo, babu tafsiri a rediyo, babu tafsiri a TV, kuma duk da haka mutane na jin karatu. Saboda haka ba ina ɓatawa ko ina cewa babu lada a yin hakan ba, amma komai akwai wanda ya fi wani. Saboda haka idan ga wasu musulmai wanda suke jin yunwa, to a ba su abinci su ci ya fi wa mutum ya ɗauki kuɗin ya tafi umra, ya fi wa mutum ya ɗauki kuɗin ya bayar a sanar da a yi kiran sallah a rediyo ko TV ko kuma a yi tafsiri a gidan TV ko rediyo.
To malama,
Wallahu ta'ala a'lam.
akwai wasu da ake ganin suna da shi, amma kuma watakila suna ɗaukan ɗabi'ar cewa su je su nemi abin da ya fi ƙarfin buƙatunsu, za su je su amsa wato wannan abin ciyarwa da ake yi. Shin ya addinin musulunci yake kallon masu waɗannan ɗabi'a?
To a shari'a ta musulunci, idan mutum ya zo ya roƙe ka abu ko da ƙarya yake, kai ka bashi kawai ka za ka samu ladanka a gurin Allah. To amma shi a gurinsa wato roƙo na ƙasa ce, wato na ƙasa kai ne kuma wulaƙanta kai ne. Saboda haka za ki samu daga cikin abin da ya gabata, wato magabata suna ɗaukan mutumin da ya kame. Ai akwai wanda ba yi da shi ɗin, amma kuma sai ki ga ya kame ɗin. Akwai kuma wanda yake shi sa Allah ke cewa bisa'il wal mahrum, wato ga wanda ya zo ya tambaya da kuma wanda ya kame. To amma ɗabi'a ta mutum ya dinga wato zuwa yana yawon roƙo, ma'ana ya je ya karɓi abin da da ya bari akwai mafi buƙata, to kamar yana janyo wa kansa wato talauci kenan, kuma babu mamaki ƙarshensa zai zo ya talauci. Saboda haka mutane su zama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul ghina ghina nafs, wato mafi alkhairin dukiya arziki ita ce wato arziki na zuci. Shine wato mutum ya yi haƙuri da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Akwai wani wato a gurguje karin magana na, ba zan iya tuna waye ya faɗi wannan magana ba, amma saboda izza wato sanin mutuncin kai yake cewa wallahi wato in tashi da safe in share ƙasar Hijaz, ƙasar Larabawa baki ɗaya. Ya ce in tona wa hifru bi iraini bi Garba laini, in tona rijiya guda biyu, tori guda biyu. Ya ce wa gaslu abdaini aswadaini hatta yasira ka abyadaini, in wanke baƙin mutum har sai ya koma farar fata, wato su biyu. Ahabbu ilayya, wallahi ya ce ya fi mun mutunci da in je in tsaya ƙofar wani ina roƙon abin da zan ci. Kenan kin ga wannan yana nuna karama ta zuci da mutunci da wasu suke ganin kansu, suna ganin roƙon in ba ya zama dole ba, wato sun haƙura har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba. Saboda haka kira nake ga mutane, shi dai musulunci bai kwaɗatar wa mutane, yana zargin wato kwaɗayi, yana zargin wato ƙasƙantar da kai wajen roƙon mutane. Amma in akwai dalili na dole wanda ya sa za a je a tambaya, to babu laifi ana iya tambaya. Amma dai ba daidai ne mutane ya zama suna irin wannan hali, suna da shi kuma su je suna karɓa ba. Wallahu a'lam.
To muna godiya malama. Zan dawo gare ka Malam Umar, tunda muna batu ne akan irin abinci da ya kamata mutum ya ci wanda zai sa shi ya zamana cewa yana da kuzari a jikin shi idan ya ci yana azumi. Akwai mutane da yawa masu lalura ta diabetes watakila da zaka ga a lokuta da dama sukan galabaita kafin su kai azumi. Shin a matsayin mai cutar diabetes, wani irin abinci ne ya kamata ya ci a lokacin sahur musamman ma da zai riƙe shi kuma ya bashi wannan ƙarfin jiki ba tare da ya ƙara yawan adadin sigan da ke cikin jininsa ba ko ya rage adadin jinin, wato sigan da ke cikin jininsa ba?
To, ita cutar diabetes cuta ce da muka san da mai wannan ciwo yana fuskantar saurin hawa da kuma saurin sauka na sinadarin glucose, siga kenan, da yake cikin jininsa. To yana da kyau mai ciwon suga tun kafin watan azumi ya ƙoƙari ya inganta abin da yake ci. Hakan zai ba shi dama ya rage ƙarfin wannan ciwon kafin watan Ramadan. To a wannan lokaci idan har mai ciwon diabetes ɗin nan yana fuskantar tarnaƙi sosai, to gaskiya yin azumi zai iya ba shi wata sabuwar matsalar ta daban. Sai dai idan tun kafin nan yana kula da abin da yake ci, to insha Allahu a wannan lokaci sai ya ƙoƙari ya ci abincin da zai samar masa da kuzarin da yake buƙata, sannan kuma ya samu abin da zai rage wannan kuzarin saurin hawa cikin jininsa ta inda ba zai sa level ɗin shugan nashi ya tashi sama sosai ba. Misali kamar yadda nake faɗa, idan ka ci abinci.
Kaman ga misali wani irin haka, ga misali wani nau'in abinci ne ya kamata a ce ya mayar da hankali sosai wurin ci?
To, kullum dai muna ba da shawarwari ne akan shi sinadarin hatsi kuma wanda yake ba daga kamfani ya fito ba. Idan mun ce hatsi muna nufin gero, dawa, masara, alkama da sauransu. To amma dukkaninsu nan ana iya zuwa a sarrafa su a kamfani a fito da su. Misali tuwo ɗan leda da kawai garin za ka zo ka tuƙe, dukkanin su wannan da kamfani suke, to ba irin su ba. Ya kasance duk abin da zai ci a gida aka sarrafa masa shi. Sannan idan kunu zai yi, ba lallai sai ya sha kunun gero ba, akwai kunun tamba, wanda ita wannan tamba ɗin ta fi kusan kowane hatsi adadin sinadarin dusa a jikinta wanda zai dinga rage masa saurin shigar glucose cikin jininsa, rate of absorption kenan. To muna ba da shawara akan wannan sinadarin, ba kuma kai ya zo ya ɗora wa kansa kamar yadda ake gaya masa alkama alkama, mutum ya ci tuwon alkama, kunun alkama, komai na alkama, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Sannan idan zai ci abincin da ya shafi kuma dangin shinkafa, to ya yi ƙoƙari ya raba plate ɗin abincinsa kamar gida huɗu, amma ya kasance kar shinkafar ta wuce kaso 1/4 na wannan plate ɗin abincin. Zai iya haɗa ta da ɗan wake haka a jiki, sai kuma ya sa ganyayyaki, ya kasance kamar rabin wannan farantin nashi ya zama ganye. To insha Allahu ba zai ci abincin ya samu wannan hauhawar siga ba. Matsalar dai shine idan ya ci abinci normal yadda mutane suke cin abinci, to yana gama ci sigan jikinsa zai iya hawa, sannan kuma bayan ya gama kuma wasu awanni kaɗan sai ya kasance kuma sigan jikinsa ya sauka ƙasa da yawa.
To muna godiya Malam Umar, za mu dawo gare ka an jima kaɗan. Malama Khadija, zan dawo gare ki. A baya a cikin Alkur'ani mai tsarki kin taɓo mana batun inda ake ciyarwa domin Allah kuma ba wai don mutane su gode ba. Ana yi ne domin Ubangiji ya sa akan mizanin wanda zai hau kan mizanin ka a ranar gobe kiyama. Shin malama, wace hanya ya kamata mutane su ciyarwa domin su kauce wa riya a cikin shi?
To na farko dai, wato kamar yadda na faɗi ɗazu, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, kuma yana cewa inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ma'ana maksudin bayar da wannan abincin da suke yi ma nau'i na mutane wanda suke buƙata, suna yi ne ba suna bukatan, wato suna yi ne don neman yarda Allah Tabaraka wa ta'ala. To na farko kin ga niyya ta inganta. Sa'an nan na biyu ya zama kuma ba an yi ne don kamar yadda na faɗa ina nema karama mun ba. Yanzu wani zai iya baka abincin amma gobe kuma ya dawo ya ce to da Allah ki zo ga wanki na ki mun, saboda yana tutiyar cewa jiya ya baka abinci, ko kuma a'a zo ka share min gidana, a'a ko zo ka tsinke min ciyawa, a'a la nuridu minkum jaza'an, ba mun yi wannan ne don ku yi mana wata hidima ba.
Wala shukura, kuma ba muna buƙatar godiya ba. Kenan yadda za a gane cewa shi mutum kansa zai ƙoƙarin haka shine yayi ne ba don yana neman wata alfarma ba. Na biyu kuma, ko da ba su ce na gode ba, wannan ba zai hana gobe ka ba su ba, domin me kai ka ba su ne don neman yadda Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma akwai wani nau'in na riya da mafi yawa yakan shiga wajen ciyarwa. Wani lokaci sai kaga ana ba mutane abinci amma ana ɗaukar su a TV, ko kuma ana ba mutane abinci ana ɗaukan su a hoto na kamera ko wani abu. To irin wannan abu yana iya zuwa ta shiga, musamman idan ba wani ne ya bani ciyar, a'a ina yi ne don ya san na yi, a'a ni da kaina ne nake so in ciyar da mutane. To abin da ya fi alkhairi, domin musulunci baya so ka wulaƙanta ɗan adam. Yayin da ka zo kana bashi a cikin mutane, dole darajarsa za ta sauka. Akwai abin da zai ji a zuciyarsa, amma mai yiwuwa zai iya karɓa don ya zama dole ne. To wasu ma za ki tarar tsakar dare suke zuwa su kwankwasa ƙofa ba tare da an gansu ba, ana buɗewa su miƙa su wuce su tafi. Ba za ma ka san waye ya bayar ba. Ko kuma a'a, ko ba a je da daddare ba, a je da rana, bisa bayan da mutane za su gane cewa an zo a bayar don a wulaƙanta mutum. Domin me? Shi musulunci kullum yana girmama mutunci na ɗan adam. Kuma duk lokacin da ya zama za ka miƙa hannun ɗan adam yake ƙasa, to ɗan adam zai iya jin wata tawaya. Saboda haka dole ne a kiyaye, domin in riya ta shiga, to kuma akwai wani hukunci wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ana agna shuraka wa ani shirk, wato ni na wadatu daga barin masu shirka. Idan mutum yayi wani abu don ni kuma yayi don wani, Allah ya ce to ni ba na so, sai in ce masa gobe kiyama ka tafi gurin wa'incan ka je ka karɓi ladanka, ni ba na buƙata. Saboda haka a ba da abinci domin Allah, domin ne.
To malama haka. To malama, menene saƙonki na ƙarshe kan mahimmancin ci da al'umma musulmai a cikin watan Ramadana, musamman ma wannan wata mai tattare da ɗimbin alkhairai?
To magana ta gaskiya, idan aka samu wasu, wato zai iya zama fardul kifaya, wato ciyar da mutane a matsayin da muke ciki kuma yanzu ya kai zai zama fardu aini. Ma'ana fardu kifaya, idan aka samu wasu shashen mutane suka ciyar, sun isar wa kowa. Amma in aka samu kowa ya ƙi saboda wayo ko kuma tsoron to kan bayar gobe ko jibi, to dukkan kuma sai mu zama abin zargi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kiran da nake wa mutane, kowa a daidai iya ɗan abin da yake da shi ya bayar, wanda zai ƙara sanwan miya ya ƙara, wanda zai rage tuwon da zai ci don ya ba wani ya ci, ko da plate ɗaya ne, haka dai ba iya gwargwadon abin da muke da shi. Abin da nake kira ya zama dai ba mu dafa mu kaɗai mun cinye mu kaɗai ba, ya zama ko da mutum ɗaya ne akwai wanda za mu ba wa ya ci, har mu tabbatar cewa da ikon Allah mutane ba su zauna da yunwa ba cikin wannan wata mai albarka.
To muna godiya malama, sai mu ce Allah ya datar da mu. Malam Umar, zan dawo wurinka a gurguje a matsayinka na ƙwararre kan harkar abinci mai gina jiki. Wace shawara ta ƙarshe zaka ba wa masu ibada na azumi da za su yi amfani da ita wajen gudanar da azumin su ba tare da sun wahala ba, musamman a wannan tsananin zafi da ake ciki?
To a shawarce shine abu mafi mahimmanci shine mu tabbatar dukkanin abin da za mu nema to mun nema abin da yake natural ne. Idan 'ya'yan itatuwa muke buƙata to mu neme su su kansu mu ci, ba wani lemon su da aka je aka tattara a leda aka kawo mana ba. Sannan mu kiyayi cin abinci mai maiƙo da zai janyo mana ƙishirwa a lokacin sahur. Sannan kuma idan za mu buɗe baki mu yi ƙoƙari mu nemi abincin da muka san zai ba mu kuzari kamar dangin hatsi kenan, kamar dangin su kunu da sauransu. Mu kiyayi kuma abincin da yake protein ne, ma'ana yana da sinadarin gina jiki kenan a lokacin buɗe baki. Kar mu zo ana shan ruwa ka ɗauko nama ka fara buɗe baki da shi. Sakamakon su irin wannan abincin suna buƙatar sai sun ɗebi wani energy da yawa a jikinka wajen sarrafa su. Kuma sannan idan kana da ciwon da ya shafi gyambon ciki, hakan zai iya sake tasan maka da wannan ciwon. Sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan insha Allah.
To muna godiya gare ku malamai da kuka ba mu gudunmuwarku a cikin wannan shiri na Gaskiyar Magana. A nan kuma zan yi sallama da masu kallon mu a cikin shirin. Fatan mu sai mu ce Allah Ubangiji ya datar da mu dukkan alkhairai da kuma albarka da ke tattare da wannan wata na alfarma, wato watan azumin Ramadana. Ku tara da mu a mako na gaba a shafinmu na YouTube DW Hausa, inda muke ɗauke da wani maudu'in.
Kafin nan nake cewa ma'assalam.